Duba Darimi na 84 zai ga hukuncin malamansu takharijin da suka cewa hadisi ne isnadin sarjaluhu siqat. Hadisin innamal a'mal, Umar bin Khattab ya ga annabi dan ya kaɗaita da ruwaitarsa ba mamaki. Buhari bai ga annabi ba, kuma bai ga Ibn Dahman ba, mutum biyu ne tsakaninsu, gun waye karɓa? Shine kan Buhari zaka kan ƙasa zaka yi magana ba kan sama ba. Magana kan aini kalamul aqran yuqwa wala yurwa, wannan idan da ka kawo abin da ya wanke Buhari kan riwayar, amma ga Ibn Hajar baki uku ya kowanne karo, aini ya gaskata kenan kan cewa isnadin hadisi wannan isnadin da ya kawo ba a sami wannan riwaya ba. Shi kuma wanda ya ce ya gaya mai, an san mutum biyu ne tsakaninsu da shi bai gan shi ba. Hanya ɗaya da Ibn Dahman ya faɗi maganan nan ba wannan ƙazantar ɗan da sama ne kawai, fikirar farko ce, ziyarar gidan Ummu Sulaim ce, ba magana gaba ɗaya bikin na Zainab. Buhari shi ya san inda ya samu ta. To in kana son mu tabbata gaske kake, fito mana da inda ya samu. Ibn Hajar dai gashi, baka kuma ce ne mai da zaka ce ne mai ƙarya, ka ɗauko ta nesa ga wadda na faɗa yanzu tauna ta ma. An ɓata annabi yana abin da ba a yi ba dan ya tabbatar da ɓatawar, ita ya kamata yanzu ka tauna. Shin abubuwan da na faɗa yayin nan yayi ko bai ba? Kakka tafi nesa, ga wadda yanzu muke kanta. Sannan ka haɗa hadisai biyu gu ɗaya, hadisin Ummu Asim da na Bahisa. Na Bahisa daban, na Ummu Asim daban. Ummu Asim ba maganar runguma, maganar shafa ce. Bahisa shine na runguma. Kuma ka duba har su masu takharijin, dan ba lokacin tattaunawa, da suka ce da ifi ne da ifi ne, gaskiya da yake ɗaya ce. In ka je a na Darimi za ka ga sun ce rijaluhu siqatu. Wannan yake nuna da tsaki a magana, kuma ni na bita wannan tad'ifin na ƙarya ne suka yi shi a bisa sharɗin su hadisi sahihi ne. A kuma littafi in ka duba za ka ga a riwaya hadisi isnadi ɗaya, kuma ya tafi ya inganta shi, ya soke, ya soke, ya tafi cikin Darimi, ya soke shi Abu Dawud, ya soke shi a Musnad Ahmad, ya tafi Darimi ya inganta shi. In ka duba za ka ga wannan. Utubatu ibn Farqad, ina son ka faɗa min malami ɗaya da ya tabbatar da suhubarsa bayan Husainu ɗan Abdurrahman. Magana suhubarsa, shi ko Husainu ɗan Abdurrahman, a sa rana mai magana da kai, akwai shakka a musuluncin sama gaba ɗaya. Duk ƙarerai nan har na runguma annabin duk shiyar waice su, na shafa waccan shiyar waita. Yana da hadisai ƙazamai kan ma'aikin Allah. Na'am, yana cikin rijal Bukhari wa Muslim, amma ta alamomi suna nuna haƙiƙar munafiki ne, bai iman da ma'aiki ba. In kuma da wani malami da ka samu, kar ka ce min ai a Usudul Gaba an samu hanya ta hadisin, to za ka faɗi cirewa yayi, rawi ɗaya cire, domin shi Usudul Gaban isnadin nasa ya koma ta kan Ibn Abi Asim ne. To koma Al'ahad wal Masanin ka duba, ka ga cirewa yi, dan gudun da tuhuma kan wannan ya datsa isnadin ya jona shi. Wannan kuma ita ce matsalar da nake ta fito da ita a kullum, kuma kamata ku ɗebo ta ku tauna ɗaya bayan ɗaya, ba kawai kun take duk dogon karatun da na ce babu abin nan, ai da dalilai da na faɗa na ce ba kamar hidimar Anas. Kafin mu tafi rigima yanzu gurin Anas, fara tabbatar min da cewa ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san shi, ya yi wa Annabi hidima ta yi sakan ɗaya. Kaga ba ku ɗauko nan ba, domin na yi bayani cikakke a Buhari kansa, magana huɗu ce duk ta karo ba za ta haɗu ba. Tun addu'an Annabi Madina yake hidima, bai san Annabi ba sai da za a Khaibara. Yana magana sadda za a tafi yaƙin Uhud kuma shi kaɗai ne daga shi sai ma'aikin Allah.